Mashiryin fina-finan ƙasar Amurka Mr. Ugo Mozie ya tabbatar da cewa haɗa kan masana'antun Hollywood, Nollywood da kuma Kannywood za su shirya wani gagarumin sabon fim mai suna Kano. Mr. Ugo Mozie ya bayyana hakan ne a yayin taron ganawa da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na'abba Afakallahu, wanda ya gudana a hukumar ranar Juma'a 10 ga watan Janairu 2020. Afakallahu ya haɗa fuskokin wasu daga cikin jaruman Kannywood domin tattaunawa akan wata ci gaba da masana'antar Kannywood. Ciki akwai jarumi Ali Nuhu, Shehu Hassan Kano, Alhassan Kwalli, Sani Sule, Mai Shadda, Hadiza Saima da sauransu. Bayan an kammala ɗaukar shirin, za a nuna shi ne a manyan gidajen sinimomi na duniya tare da fassara su zuwa harshen Sipaniya, French da Chinese. Kuma za a yi kasuwancin fim ɗin a duk ƙasashen da aka haska wannan ƙayataccen shiri. A taron dai an tattauna ta yadda za a haɗa kan wajen kawo al'adun Kano da ma Afirka baki ɗaya. 'Yan Kannywood sun yi jawabin ban girma da godewa gwamnan jihar Kano Dr. Umar Ganduje. Ana sa ran a watan Afrilu ne mai zuwa Mr. Ugo Mozie zai dawo jihar Kano domin tantance jaruman da za su fito a cikin fim ɗin. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da.